A Sheikh Sani Yahaya Jingir dai yana ganin ta kansa a hannun 'yan social media. A wannan Juma'a da ta gabata ne malamin a huɗubarsa na Juma'a ya fito ya ba wa Tinubu kariya kan maganan tsadan man fetur da ake faman fuskanta a yanzu haka a Najeriya.
Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kana da jin magana, ina roƙonka dan Allah. Masu gaba da Muslim Muslim suna neman wai su sa musulmi su ƙi jininka, 'yan Najeriya su ƙi jininka. Ka tafi nemo wa Najeriya alheri a ƙasar China, sai suka wuf kan ka dawo sai suka ce an ƙara mai. Ko bai ba? Lokacin da aka ce an ƙara mai ɗin, yana ƙasar? Kafin a ƙara yana da haƙƙin ya sani ko babu? Mataimakinsa na da haƙƙin ya sani ko babu? To bayan sun faɗa sai ragadadadada, abin da ya kamata a bada sanarwa sati ɗaya ko biyu, za a yi ƙari, za a yi ƙari, shiru. Sai ka an ƙara, wani ma bai ji ma an ƙara ba, sai da aka je gidan mai saka ga wur an canja ya koma kaza. Don faɗa da gwamnatin Muslim Muslim, mai faɗa da Muslim Muslim, Allah ka isar mana a kansu. Wai al'ummar musulmi, anya ba za a gane kafiran nan suna ƙin Islam ba? Su su zagi shugabanninmu na musulmi, su ba ku kuɗi su ce zagi ubanka, su baka kuɗi su ce zagi malaminka, su baka kuɗi su ce zagi shugabanninka. Wace hauka ce ta kama ka? Allah ka kebo bayi. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi mun zaɓe ka saboda Allah, ba kuɗi ka bamu ba. In kuɗi ka bamu muka yarjejeniya da kai, ka fito ka gaya wa duniya. Jama'a, muna son gwamnatin Muslim Muslim ko akwai mara santa? Muna so saboda Tinubu ko dan Allah? Don Allah. Saboda Tinubu ko dan kuɗi? Don Allah. Saboda Tinubu ko dan kabilanci? Don Allah. Allah ka karɓa mana.
Da yin wannan kalamai kuwa tuni 'yan Najeriya dama suna wuya. Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki sai ya fara kawai. Tuni aka yi ca wa malamin ta yadda wasu suke masa zagi irin na ƙare dangi, zagi irin na 'yan tasha.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai kam na rantsi da girman Allah, na rantsi da girman Allah, tun da aka haife ni ba taɓa ganin makaryacin mutum irin Sheikh Malam Sani Jingir ba. Malam Sani Jingir, ban cika tsoron Allah ba, amma ina da imani baka da hankali, kuma tun kana yaro kai azzalimi ne, macuci ne, mai kare ƙarya. Banda ƙarya, ka zo ka dinga kare gwamnatin Najeriya, ka dinga kare Bola Tinubu. Ga furfura, ga shekaru over 80 years, amma kana ƙarya. Wai kana cewa wai Tinubu bai san ƙara kuɗin fetur ba, wai yana cana kawai sai ji ya bum an ƙara kuɗin fetur. Ka ringa ƙarya da wannan gemun naka, Malam Sani, anya za ka annabi Muhammadu kuwa? Kana cewa shi ma wai BP vice president shi ma bai san ƙara fetur ba, kawai jiya a gari wa ke ƙarawa? Malam Sani, shaka da ƙarya ne. Bai kamata wanda ake ɗaukar ilimi da addini na addini a hannunsa ringa samun ta kurakurai na ƙarya irin wannan ba. Brother, it's not good for you to be a liar. I don't mind whether you are 2000 years, I don't mind. You understand? Mun shekara ka 1000 is not my problem. Idan Qur'ani da komai da hadisai Annabi da aka saukar, I don't mind as long as you are liar. Makaryaci ne kai ma Sani Jingir. Bola Tinubu su suka ƙara kuɗin petrol a Najeriya saboda su ne petrol consumers, sun san sweetness na petrol. Malam Sani, ka daina ƙarya. Yan Najeriya masu hankali ne, alaji. Ba abin da ka ga mutane mai da muna da hankali, alaji. Mu yanzu ba abin da ga mana yadda, kawai Allah ɗaya ka ce mana yadda mu yadda. Amma an ka ce mu duba, alhamdulillah rabbil alamin. In ka faɗa sai mu kuma ƙara dubawa saboda kai makaryaci ne. Ba abin da muka karɓa daga hannunka, liar. Bibi kalas ga kalas.
Amma wasu sun sassauta kalamansu a kan malamin a inda suke kira da malamin da iyalansa, makusantansa da ɗalibansa da su riƙa bayyana masa asalin abin da ke faruwa. Ko ni ma a nan na bawa malamin shawari da cewa ya kamata irin wannan magana na kare gwamnati ko kare ɗan siyasa ba tasa ba ne, saboda gwamnati sun ɗauki mutane da dama waɗanda suke biyan su albashi duk wata domin su kare su. To ko su da ake biyan sun fa sun fara ficewa daga gwamnatin na Tinubu, domin ko a jiya labari ya karaɗe cewa Ajuri Ngelale ya fice daga gwamnatin na Tinubu, wanda shine mai taimakawa shugaban ƙasan ta fiskan watsa labarai. A takardar da ya bayar na barin aikinsa, ya ce ya bar aikin ne saboda wani rashin lafiya da wasu iyalansa na kusa da shi suke fama da shi. Ya ce yana buƙatar isasshen lokaci da ya samu damar kulawa da su. To amma fa da 'yan jarida suka yi binciken ƙwaƙwaf, an gano cewa wata takun saƙa ne ta cinye shi, ya sa dole ala tilas ya rabu da wannan mukami tasa. To kaga idan har wanda ake biyansa kuɗi domin ya kare gwamnati ya gabaci ya haƙura, ina kuma ga malamin addinin Musulunci.
Wato muna jan hankali zuwa ga makusanta malam, tun daga kan 'ya'yansa, 'yan uwansa, ɗalibansa. Tabbas malam Wato jagora ne kuma uba ne. Amma kuma akwai rawar gani da za ku taka wurin ganin kun ja hankalin malam, kun nusar da malam zuwa ga abin da zai kare masa mutuncinsa da ƙimarsa da darajarsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa. Wala Allah malam akwai al'amari na tsufa, tunda tsufa ba ƙarya bane. Allah Ta'ala yana cewa wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda muka shekarar da shi, Allah Ta'ala ya ce za mu tauye shi a halittar sama. Ganinsa zai yi rauni, jinsa zai yi rauni, tunaninsa zai yi rauni, lafiyar jikinsa ma za ta yi rauni. Abin zai taba maka zuciya ga dattijo mai shekaru irin wannan, ko babu kima ta malinta maka ije ta a gefe, a samu wani wanda zai gaya mishi magana ko zai ci masa mutunci ko zai masa wani abu na cin zarafi. Kuma abu ne mai taba zuciya, mai tada hankali, mai sosa zuciya, a ce dattijo mai shekaru irin wannan, ko babu kima ta malanta, a ce an gan shi ya zage dantse wurin bawa zalunci da azzalumai kariya. Domin ko shaidan ya san shugabanninmu sun kai makura a wurin al'amari na zaluntan waɗanda suke jagoranta. Kuma abin takaicin, akar makallahu su ne fa suka nannaɗo wa mutane wannan kurar da fatar akuya. Akar makallahu su ne suka janyo wa mutane waɗannan kamiyamiyan, su suka tallata wa al'umma wannan kamiyamiyan, wannan bala'in da masifar. Maimakon a ce an ga akar makallahu a gaba gaba wurin ganin wato sun yarda cewa wannan abin da ake wa mutane zalunci ne, ko dai su yi musu nasiha ko kuma su karkatar da mutane zuwa ga kaucewa faruwan irin wannan abin a gaba. Amma abin takaici sai a ga su akar makallahu su ne suke ba waɗannan azzaluman kariya, wanda sun zalunci mutane to the highest order, sun yi wa mutane hukuncin bai ɗaya tun a duniya, da wanda ya kamata ya je wuta da wanda bai je ya kamata ya je wuta ba, duk sun yi wa mutane hukuncin yan wuta. Kullun azaba, kullun masifa, kullun kangin bala'i. Matsalar tsaro ta rikirkice, kuncin rayuwa, kullun talaka zai ce abin da ya fito a jiya, wato jiya tafi yau daɗi, ya ce yau tafi gobe daɗi. Wannan shine salon mulkin da jagororin suke yi. A ce kuma an samu malami mai kima, mai daraja, mai shekaru yana ba wa wa'annan azzaluman kariya da irin wa'annan kalaman, childish kalamai, wanda ko yaro aka ce ba wa azzaluman nan kariya, wallahi ba zai amfani da irin wa'annan kalaman ba, saboda sun yi yarinta, sun yi abubuwa da dama a ciki. Kai ko Ganduje, wanda shine shugaban fati, aikin sa ne kare muradan gwamnati da wannan jam'iyya, wato ko shi ba zai yi irin wa'annan kalaman da malam yake yi ba. Saboda haka muna jin hankalinku, dan Allah, wannan abu da za ku yi na nusar da malam, aiki biyu za ku yi. Na farko, kare kimar malamai. Malamai suna da daraja, malamai suna da kima, malamai suna da mutunci, malamai suna da wanda ya tashi yin raddi ko magana akan malam, ba zai yi magana akan shi malam a matsayin shi na Alhaji Sani Yahaya Jingir ba, a'a, sai ya jingina da wannan malantan. Ita kuma wannan malantan abu ne mai kima, mai daraja, wanda akwai malamai da dama wanda ba su shigar da kansu cikin wannan cakwalkwalin ba. Su da darajarsu da mutuncinsu yana nan intact, ba abin da ya taba su, suna nan bila adadin. Da lokacin da aka ce malamai sun lalace ko malamai sun yi kaza, kaga an cutar da wa'yancan bayan Allah wanda suka riƙe mutuncinsu da kimarsu da darajarsu da mutunci da Allah Subhanahu wata'ala ya musu. Saboda haka ku yi ƙoƙari wurin nusar da malam cewa wato irin wa'annan abubuwan wallahi ba za su taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Irin wa'annan maganganu za su zubar da ƙimarsa a matsayinsa ma nasa karan kansa, sannan za ta zubar da ƙiman malanta da malamai da masu addini. Allah Ta'ala ya kiyashe mu, Allah Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wa'annan fitintunu da muke fama da su gabaki ɗaya.